والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله عليه وعلى آله وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna yi ma Allah Maɗaukakin sarki godiya wanda ya dawo da mu a cikin wannan masallaci na Alfurqan wanda yake a Randelit a wannan gari mai albarka, garin Tawa, domin ci gaba da karatun da muke gabatarwa na tafsirin Alƙur'ani mai girma a kowane mako a irin wannan rana ta Asabar, dare na Lahadi. A yau muna 12 da watan 8, shekarar hijira 1444, wanda ya muwafaka da 4 da watan 3, shekara ta 2023. Wannan shine majalisinmu na 47 a cikin Suratul Baqara. Za mu tashi kuma aya ta 233. A ayoyin da suka gabata a baya, Allah Maɗaukakin sarki yana ambata mana cewa waɗanda suka saki matansu har waɗannan matan suka ƙare idda ba su maido su ba, to babu laihi a kansu su dawo su sake wani aure domin su koma da junansu in sun san wannan komawa ta yi musu alkhairi. Sannan kuma ga iyayen waɗannan mutanen su hana wannan auren ya koma, idan dai sun yi imani da Allah da ranar ƙarshe. Allah ya ce wannan abun da yake muku wa'azi ne a kansa, kuma wannan ya yi muku mutumci da kuma tsarki. Allah Maɗaukakin sarki shine ya san daidai, amma kuma mu ba mu san abun da yake daidai ba. Daga nan Allah Maɗaukakin sarki ya ambata muna cewa lalle iyaye mata su ne suke shayar da ɗiyansu shekaru 2 cikakku. Akan wanda aka ma aihuwa, baban yaro kenan, to shi zai riƙa ɗaukar ɗawainiyar wannan matan da take shayar da ɗanɗansa nono da kuma cinta da kuma shanta, kenan tufayarta da abun da za ta ci akan kyautatawa. Wannan kuma Allah yake cewa ba a ɗora ma rai ba sai abun da ta iya, kenan shi ma zai yi daidai gwargwadon shi na. Sannan kuma da a cutar da uba akan ɗansa ko kuma a cutar da uwa akan yaronta, akan waɗanda suke magadan wannan yaro kenan, ƙannen miji ko kuma yannansa, to su ma suna da irin abun da yake ga baban yaro, su ma za su iya ma yaro da ma'aifiyarsa abun da yake na kyautatawa na tsakanin abinci da kuma abun sha da tufaya. Allah yake cewa idan ma'aifa za su fidda yaronsu daga nono, to suna iya su yi shawara tsakaninsu da rejajjeniya, wannan babu laihi a kansu. Sannan kuma idan iyaye maza suka so su amso ɗiyansu su kai wajen wani reno wanda ba ma'aifiyarsu ba, to babu laihi akan wannan shi ma, idan dai za su ba waɗanda za su rena musu ɗiyan abun da ya dace su ba su da kyautatawa. Allah yake cewa lalle ku tsare dokokin Allah, sannan kuma ku sani Allah Maɗaukakin sarki mai gani ne akan abun da mutane suke aikatawa. Wannan aya Allah ya ambata mana hukumce-hukumce na shayarwa, wace mace ce ya kamata a ce ta shayar da yaro nono, sannan kuma wani lokaci ya kamata a ɗauka domin shayarwa. Bayan ƙare waɗanga hukumce-hukumce wanda suke da alaƙa da sakin aure da komawa, sannan kuma aka zo ayoyi wanda suke na renon yaron da aka samu na a cikin wannan auren. Daga nan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ambata mana aya ta gaba cewa wallazina yutawaffawna minkum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين يتوفون منكم ويذرون أزواجا يتربصن بأنفسهن 4 أشهر وعشرا، فإذا بلغن أجلهن فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن، فلا جناح عليكم فيما فعلن في أنفسهن بالمعروف، والله بما تعملون خبير.
Na'am, Allah yake cewa walladhina yatawaffawna minkum, waɗanda za su rasu a cikin ku maza kenan, wa yadharuna azwajan, sannan kuma su bar mata nan su na aure, yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra. Waɗannan mata na aure za su yi watanni guda 4 da kwana 10, wanda shine dakon da za su yi bayan mutuwar mazajensu. Fa iza balagna ajlahunna, Allah ya ce yayin da suka zo ƙarshen wannan lokacin, fala junaha alaikum, babu laihi akan ku waɗanda suke kula da wannan matan kenan waliyanta, fi ma fa'alna fi anfusihinna, cikin abun da kuka aikata ta karan kawunan ku, bil ma'ruf, da kyautatawa. Wallahu bima ta'maluna khabir, Allah madaukakin sarki game da duk wani abu da kuke aikatawa mai baku labari na akan sa. A wannan aya, kamar yadda malaman tafsiri suka ambata, musamman Ibn Jarir at-Tabari alaihi rahmatullah a cikin tafsirinsa Jami'ul Bayan an Ta'wil Ayatul Qur'ani, yake cewa wannan aya malamai sun yi ijma'i akan cewa wadda mijinta ya rasu aurensu yana nan, ko an yi kwanan aure da ita ko ba a yi kwanan aure da ita ba, to lalle wannan umarni ne da Allah ya cewa za su yi idda. Waɗannan matan da za su yi idda, to za a fidda wadda take da ciki a cikinsu, ba za ta shiga a cikin wannan lissafin ba na watanni guda 4 da kwana 10. Allah ce walladina yatawaffawna minkum, waɗanda za su rasuwa daga cikin ku mazaje kenan, mazaje su rasu, wa yazaruna azwajan, sannan kuma su bar mata. Wannan matan su ne wanda kuke da aure a kansu, kana nan da ita a matsayinka na mijinta, ita kuma a matsayinta na matarka, to sai miji ya rasu ya bar wannan matan akwai aure. Sannan kuma wannan auren saki wanda ake ce ma raja'i shi ma ya shiga a cikinsa, matuƙar wannan macen bata ƙara idda ba. Mace da za a yi ma saki ɗaya ko saki biyu tana cikin idda bata ida ba, mijinta ya rasu, to ita ma ta shiga wannan lissafi. Allah yake cewa ya tarabbasuna bi anfusihinna, waɗannan matan za su yi dako, za su yi jinkiri da kawunansu arba'ata ashhurin wa ashra, watanni guda 4 da kuma kwana 10. Saɓanin abunda aka tardau a jahiliya, mace idan mijinta ya rasu to za ta yi shekara ɗaya na akan jira kan dan ta yi aure. Wannan shine aya ta gaba, Allah Maɗaukakin sarki zai ambata mana wannan cewa an yi shekara ɗai a wancan lokacin, daga baya kuma aka shahe wannan aya da wannan aya da take nuna za a yi watanni guda 4 da kwana 10. Sannan kuma malamai suka ce daga nan sai ka fidda mas'ala ta mace da take da ciki. Duk mace da take da ciki to iddata ko ta an sake ta ko ta mijinta ya rasu, to ita aje wannan cikin nata shine ƙarshen iddata. Allah ya ce wa ulul me aya take cewa? Wa ulatul ahmal ajaluhunna ayyada ana hamlahunna, waɗanda suke da ciki to ajalin kwanakin ƙare iddarsu to su ne su aje wannan cikin nasu. Kenan ko miji ya rasu bayan lokaci kaɗan sai mace ta aifu, to wannan macen ta ƙare idda. Imam al-Bukhari da Muslim sun fitar da hadisi har zuwa ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam game da lamarin wata mace da ake ce ma Saba'iyyatul Aslamiyya, wadda take aure da Sa'ad ibn Khawala. Tana aure da wannan Sa'ad ibn Khawala, ya rasu lokacin da aka yi Hajjatul Wada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ziyararsa da aka yi wannan aikin hajji da ban kwana, wanda ya rasu a garin Makka. Matan wannan mutumin bayan an kare taron rasuwa da komi, to ba a jima ba kuma sai ta aihu. Bayan ta aihu sai ta koma tana ado, tana shiga gari, har ma maza suke neman su aure ta. Wanda suke ƴan uwan mijina suka yi ƙoƙarin hanawa, ta zaka wajen fiyayyen halitta, ta ce lalle ita ta aihu bayan mutuwan mijinta da ƴan kwanaki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba ta dama cewa kina iya ki aure, ba sai kin tsaya watanni guda 4 ba da kwana 10. Kenan wanda za ta idda ta mutuwan mijinta watanni guda 4 da kwana 10 ita ce wadda ba ta da ciki. An gane ko? Wadda take da ciki to aifuwarta Ita ce ƙare iddata. Wannan kuma shine abun da nassin Alƙur'ani yake nuna muna a wannan ayoyin guda biyu, aya wadda take nuna za a yi watanni guda 4 da kwana 10, da kuma aya wadda take nuna cewa masu ciki idda su shine aje ciki. Abdullahi ibn Mas'ud alaihi rahmatullah, kamar yadda Ibn Kasir ya fitar cewa ya ce wannan ayoyin guda biyu to a haɗa su ga baki ɗaya mana a ga abun da ya sauƙi da wannan macen. Ya ba da fatawa cewa lalle ana iya haɗa waɗannan ayoyi a ɗauki abun da ake ce ma abdul ajlain, wani ajali na yake da nisa, wani ajali na yake da kusa. Shin wannan watannin guda 4 da kwana 10 su ne suke a kusa, ko kuma aje cikin ta shine a kusa? Yace idan watanni guda 4 da kwana 10 na suke a kusa, to sai a ɗauke su a yi aiki da su. Idan kuma aje ciki ne yake a kusa, to shi ma sai a ɗauke shi a yi fatawa da shi. Kenan kamar misali yana cewa idan aka mijin mace ya rasu, wannan macen tana da ciki, to sai a duba a ga cikinta kwana nawa gare shi ko watanni nawa gare shi. Idan ciki ne wanda yake da wata 3 ko wata 4, an gane, to yanzu kaga wannan cikin idan za ta yi watanni guda 4 da kwana 10, ai lokacin shi kaga ya zo na aifuwa. Idan wannan cikin nata wata 2 ke gare sa bayan mutuwan mai gidanta, to idan za ta yi watanni guda 4 da kwana 10, kaga za ta yi watanni guda 6 ne da kwana 10 kuma bata aihu ba. To ya ce a ɗauki wannan ajalin na watanni guda 4 da kwana 10 akan irin wannan macen wadda take da ciki ƙarami bayan mutuwan mijinta, to daga nan ta hita daga cikin idda ta takaba, daga nan kuma ba za ta yi aure ba, amma sai ta aihu. Amma za ta iya ta yi wasu abubuwa haka na rayuwa wanda mace mai idda ba za ta iya ta yi irinsu ba. Idan kuma abadul ajalaini kin nan ciki na cikin ta wanda take da shi ne yafi kusa da waɗannan watannin guda 4 da kwana 10, to sai ta ɗauki wannan aifuwar tata a matsayin ƙare iddar tata. Wannan shine abun da Abdullahi ibn Mas'ud, Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu yayi fatawa a kansa. Imam Ibn Kasir bayan ya hikaito wannan asarin daga Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa wannan asari na mai kyau, sannan kuma yana nuna za a sauwaƙe wa mace game da iddata bayan mijinta ya rasu. Sannan kuma ya ƙara kafa hujja da wannan hadisi wanda muka ambata da ke cikin Sahihaini na Subai'a al-Aslamiyya. Allah yake cewa fa iza balagna ajalahunna, idan wannan ajalin su ya kai, wani ajali kenan? Ajali na sabkar cikin su ko kuma ajali na ƙare idda su ta watanni guda 4 da kwana 10, wala junaha alaikum, babu laihi akan ku, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, cikin abun da kuka aikata akan kawunan ku. Wannan malaman tafsiri suke cewa wannan gaba ta fa iza balagna ajlahunna fala junaha alaikum fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf yana nuna wajibcin mace ta yi idda domin mutuwan mijinta, abinda da Hausa ake ce ma takaba. To wannan idda dole mace ta yi ta lokacin da mijinta ya rasu. Wannan macen kuma ya kasance ko yadda aka ce an yi shigar aure da ita ko ba a yi ba, matuƙar dai matarsa ta, to wannan idda tana wajibi a kanta. Sannan wannan matan ta kasance yariya ce ƙarama ko tsohuwa ce ko ɗiya ce ko baiwa ce ko musulma ce ko wadda ba musulma ba, duk wannan idda ta wajiba akan mace wadda mijinta ya rasu, auren su yana suna tare da juna a hali na aure. Imam Al-Qurtubi yake cewa to menene garadin abun da ake ce ma idda takaba, mi ake nuhi da takaba? Hadisi ya tabbata daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cewa yayin da mace take cikin hali na idda ta mutuwan mijinta, to wannan macen ba za ta sa turare ba wanda yake da kamshi, ba za ta sanya tufafi ba wanda suke mata kyawu a jikinta, sannan kuma ba za ta iya irin wani abubuwa ba haka wanda ba su da alaka da nagarta. Abunda ake so da macen da take idda ta mutuwan mijinta, na farko mala yake tatar kuzina, ta bar ƙawa.
Ƙawa irin wadda take iya jawo hankalin namiji a kanta, to ta bar irin wannan ƙawa, tana yin ƙawa wadda take kama ta. To wannan kuma mace tana saba zuwa ga mace. Akwai wata mace idan ta sa tufafi farfaru za su yi mata kyawu, akwai wata idan ta sa tufafi babbaƙu za su yi mata kyawu. To duk tufafin da in ta sa za su yi mata kyawu, to za ta fidda waɗannan tufafin, ba za ta sa su ba lokacin da take cikin hali na idda ta mutuwan mijinta. An gane ko? Amma ba za ta ɗauka wasu tufa ba ta ce su kaɗai ne za ta sa, tufafi babbaƙu kaɗai za ta sa in tana idda kamar 'yar Shi'a. Ba haka Musulunci ya karantar ba. Musulunci ya nuna za ta sa tufafi wanda suke ba za su yi mata kyawo ba ga jikinta, balantana wani namiji ya ga sha'awarta, balantana ya zaka ya nemi aurenta kuma lokacin da bai dace ba. Sannan kuma abu na biyu, bayan nisanta ƙawa, akwai nisanta sawa turare wanda yake da ƙamshi. Turare wanda yake da ƙamshi, to mace wadda take ta kaba ba za ta sa shi ba. Amma saɓanin a sa ma gida, a ce an turara ne cikin gida saboda gida ya ɗauki ƙamshi, gar a bar gida ya kasance yana hamami babu daɗi, to wannan kaga kuma lokaci ne na taruwan mutane, ba za a iya hana irin waɗannan turaruka ba wanda ake turarawa. Amma ita ta samu jikinta turare mai ƙamshi, to aka ce ba za ta sa ba lokacin da take cikin hali na iddan mutuwa kenan, ta kaba. Amma kuma turare wanda baya da ƙamshi, to wannan za ta iya ta sa ma jikinta. Sannan kuma duk wani abu da zai iya jan hankalin maza a kanta, za ta riƙa nisantar da shi na a jikinta, musamman irin zuwa wajen wani gyaran gashi haka. Ba hana mata gyaran gashi ba, amma ba za ta sa irin wannan mayuka ba masu kamshi ga gashinta, sai dai ta dawo a gargajiya ta sanya abun da ake sawa a da na gyaran gashi kuma yayi kyawo, me ake ce masa? Yodo. To irin wannan abubuwa na gargajiya ba hana a sa su ba, amma irin na zamani, duk wanda take cikin hali na takaba, duk wanda take cikin hali na idda ta mutuwar mijinta, ba za ta yi irin waɗannan abubuwa ba. Wannan kuma shine abun da malamai suka ambata, lura da hadisin da aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi umarni ga a sayyakawa masu kyawu, sannan kuma gar a sayya turare. To sannan kuma mas'ala ta ina mace za ta zamnawa lokacin da tana cikin wannan idda tata ta mutuwan mijinta, ta kaba kenan. Wani gida za ta zamna? Malamai suka ce lalle idan mijinta yana da gida na kanshi, gidan kanshi na ke gare sa, to babu laihi ta zauna cikin wannan gida ta yi takaba a wannan gidan, saboda shine aka fi kaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi fatawa akan haka cewa mace wadda aka mijinta ya rasu, to za ta yi takaba ne a gidan da mijinta ya mutu ya bari, idan gidansa na. Idan kuma wannan gidan ba nasa na ba amma ya biya kuɗin haya, to aka ce kuma za ta zamna ta yi takaba a wannan gidan wanda suke haya a cikinsa. Amma idan mai gidan nata ya rasu bai biya kuɗin haya ba, to wannan babu zama a kanta, sai dai ta koma inda take da aminci kamar gidansu can ta ci gaba da iddarta. Idan kuma abokan miji da ƴan uwan miji sun ce ki zamna za mu biya kuɗin haya, to wannan babu laihi. Amma fa ba za a ɗauki dukiyar miji ba, bari a ce a biya haya a wannan wurin. Dukiya da mutum ya rasu, wannan dukiya ta koma ta magada, ba za a taɓa ko dala ba a cikin wannan dukiya a ce a biya haya ko a so abincin da za a yi masu taron mutuwa ko ai kaza. Wannan ba za a taɓa dukiya ta magadi ba, sai dai ƴan uwa su tarbata. Lokacin da hadisi ya zo cewa ba a biya kuɗin wannan gidan ba, aka ce ki te ki zamna, za a biya miki, gwamnati za ta biya miki. To idan an samu haka, to wannan yafi mace ta yi idda a gidan da mijinta ya rasu. Wannan shine aka so. Su Sa'id ibn Musayyib alaihi rahmatullah ya tafi akan cewa duk inda labarin mutuwan mijin ta ya zo mata, to ya ce nan za ta yi idda. Malam Jabir, mace tana gidanka sai a ce ai mijinta ya rasu, ya ce to nan za ta yi idda a gidanka. Malamai ba su goyi bayan shi akan haka ba, saboda suka ce wannan ya kasance tsanani ƙwarai, musamman ma idan kaga gidan wani na ta tahi ko wani wuri na ta tahi ko kasuwa haka, cikin shagon ka a ce nan za ta idda, kaga akwai matsaloli na duniya. To sai aka ce to ta dawo gidanta lokacin da ta ji mutuwan mijinta, ta dawo gidanta ta zamna nan ta yi iddata. Daga nan kuma lokacin da mace tana cikin wannan hali na idda, Mun ga watanni guda 4 da kwana 10 ne a kanta wanda za ta zamna, ba za ta yi wasu tufafi na ƙwarai ba, da duk wani abun da yake da alaƙa da a zo wajenta da niyyar sha'awa aure da sauransu, duk ba za ta yi ba. Imam Al-Fauzan ai masa tambaya game da cewa ina hukuncin kandan mu zo nan, mace wadda take cikin takaba, an halitta mata fita ta yi wata sayayya wadda za ta iya yi in babu wanda zai tafiya ya mata, kamar za ta iya tafiya ta so wani abubuwa wanda yake na buƙatar rayuwa ne ta yau da kullum, kama ta so wani abinci da sauransu, wannan duka duka an halitta mata. Ko kuma a ce tana da wani shagonta wanda take kula da shi, tana cikin wannan iddar tata ta mutuwa, to ba za ta iya cewa ta bar wannan shagonta ba, za ta ci gaba da hitowa, amma kuma da kula da ƙa'idodi na shari'a ta addinin musulunci wanda suka gindaya mata cewa za ta yi idda a cikinsu. Imam Al-Fauzan ai masa tambaya game da mace ma'aikaciya da mijinta zai rasuwa, ina hukuncin ci gaba da aikinta duk da bata ƙara idda ba. Yace tun da dai an ba mace dama ta yi tafi domin ta yi wasu buƙatu nata na rayuwa, yace to yana ganin cewa aikinta da take yi na gwamnati ko aikinta da take yi na wani ONG ko wata na ma'aikata, yace shi ma wannan aikin muhimmi na, idan ta bar shi tsawon waɗannan kwanakin za a iya korarta a wurin aiki kan dan ta samu wani sabon aiki. Kuma kaga a Niger aiki na mai wuya kenan, aka ce za a tabbatar da ita akan aikinta, ta ci gaba da fitowa, fattaqullaha mastata'tum, ta riƙa irin shiga wadda aka ce mace mai takaba tana yi. Wannan shine abin da ya ba da fatawa a cikin sa, a cikin babban littafin sa na Majmu'ul Fatawa na Sheikh bin Baz, mujalladi na 22, shahi na 200 201. Wannan haka ya ba da fatawa kenan. Abin da wannan yake nuna mana cewa mun san ƙa'idodi na aiki, ba za ka iya babu mutum ba a wurinsa watanni guda 4 da kwana 10 ba a sauya shi ba. Watanni 4 da kwana 10 ai ba ƙaramin aiki za a iya yi ba, ba kowa ya iya lamunce mu wannan abun ba. Idan wurin aikin ta an bata dama cewa ta yi ki zamna, za ki ci gaba da amsar salar kinki, kuma ba sai in kin dawo kin ƙare ta, wannan babu laihi. Ina ga ko a dokar ƙasa ai ba a kwana nawa ne duka aka ba mutum, kwana 1 ne zuwa kwana 2 haka, gobe mutum ya koma aiki. To irin waɗannan abubuwa idan sun faru, ba za ka ce ba ai ba za ki hita ba ki ce wurin aikinki. Za ta fita ta ce wurin aikinta kamar yadda ta saba, sai dai aka ce za ta nisanci tufafi masu kama jikinta haka masu kyau, za ta nisanci duk wani abun da yake na turare na mai kamshi. Muna ganiya? To, ina hukuncin mace wadda wurin aikin su ana sa irin abu, a ce ‘yan boko ce, za ta sa tenue wanda za ta fiya da shi école? Mun sai ake tenue ko? To aka ce babu laihi irin wannan abubuwa ta sa domin ta tafi, saboda ba irin abubuwa ne wanda suke nuna kyawu ko suke nuna wani abu. Za ta dai kula da shari'a wadda ta aka gindaya mata cewa ga tufafin da za ta sawa, ga abubuwan da za ta yi, ga abubuwa wanda ba za su yi ba. Amma irin abubuwa da ake fama da su na jahiliya ko kuma na laccizawa na da, a ce mace in tana takaba sai ta riƙe yuƙa, a ce mace in tana takaba ta shige cikin ɗaki ba ta fitowa, a ce mace in tana takaba ba a ganin cinanta, a ce mace in tana takaba ba ta kaza, ba ta kaza, sai a bi a sa mata matsaloli da yawa a cikin rayuwarta. Matsala ta farko shine ga tunanin mutuwar wannan mijin nata, sannan matsala ta biyu ga al'ada da aka dolinta mata sai ta yi. Za ta sa babbaƙun tufa, za ta sa da mi da suset, za ta riƙe yuƙa, za ta shiga cikin ɗaki mai ɗan karen zahi, za ta yi kaza, za ta yi kaza. Kaga wannan abubuwa duk ba shari'a ta ba. Wannan a da ana yi, wai hamma ana cewa in mace ba ta yi idda mai kyau ba ta takaba, to wai ba za ta, hankalinta ba zai cika ba, sai a ce wai takaba ta taɓa ta. Babu wanda takaba za ta taɓawa, sai dai wannan al'adun na ke sawa a ga mace kamar ta taɓu. To Malam Mahmud, a cikin ɗaki mai zahi, ga yuƙa, ga duhu, ga babbaƙun tuwayi, ga suset, ga kaza, wata 4 da kwana 10 bake ganin rana, ai dole kan da a fito ta ta taɓu. To wannan abubuwa al'adodi na wanda ba addini na ba, kuma har yanzu akwai tsofi suna nan sun riƙe waɗannan tabi'u. Idan an samu wata yarinya mijinta ya rasu, to za a ce mata kinga banda kaza, banda kaza, abubuwa waɗanda babu addini ko ɗai ko al'ada Ta dai wannan zamunuka sun kora waɗannan abubuwa. Kenan abun da shari'a ta ce ta addinin Musulunci ita ce mace za ta nisanci sa tufafi wanda suke da kyawu ga jikinta, mace za ta nisanci yin kwalliya, mace za ta nisanci duk wani abun da shari'a ta ce na, amma abun da shari'a bata kashi ba, mace ba za ta nisance shi ba. Allah ya samu gane. Allah yake cewa wala junaha alaikum, babu laihi akan ku kuwa ku waliyan yarinya, fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, cikin abun da suka aikata da kawunan su da kyautatawa. Wannan yana nuna kenan waliyan yarinya suna da abun da za su ce game da idda wannan macen da mijinta ya rasu, akan cewa sun ga tayi wata tabi'a ko sun ga tayi wani lamari wanda ba shine shari'a ta ce mace wadda take idda ta mutuwa ta yi ba, to suna iya su hana ta. Amma lokacin da idda wannan ta ƙare, to shine Allah yake cewa babu laihi abunda waɗannan matan suka yi cikin kulawarku. Kenan ku za ku da yanzu ya ne suke rayuwa, saboda sun dawo kuma wata rayuwa ta musamman, suna da buƙatar tallafi, suna da buƙatar a ligirar da su, a riƙa sa su hayya, saboda wannan lokaci ana samun matsaloli da yawa. Allah yake cewa wallahu bima ta'maluna khabir. Allah duk abun da kuke aikatawa mai baku labari na, ba labari kaɗai ba Allah yake badawa, Allah zai bada labari sannan kuma ya maka sakamako abunda ka aikata. In alkhairi ka aikata, zaka ga wannan sakamako, in kuma ba alkhairi ka aikata ba, zaka ga akasin haka. Sai Allah ya ce
ولا جناح عليكم فيما عرضتم به من خطبة النساء أو أكننتم في أنفسكم، علم الله أنكم ستذكرونهن ولكن لا تواعدوهن سرا إلا أن تقولوا قولا معروفا. ولا تعزموا عقدة النكاح حتى يبلغ الكتاب أجله، واعلموا أن الله يعلم ما في أنفسكم فاحذروه، واعلموا أن الله غفور حليم.
Na'am, Allah yake cewa wala junaha alaikum, babu laihi akan ku ku maza, fi ma aradtum bihi min khitbatin nisa, cikin abun da kuka dan bijiro ma mata da shi na neman san auren su, aw akanantum fi anfusikum, ko kuma abun da kuka ɓoye a cikin zuciyoyinku. Alimallahu annakum satazkurunahunna, Allah dai ya san cewa za ku gaya musu wannan abun da kuke da shi a zuciya, walakin la tuwa'iduhunna sirran, amma dai gakkuyi alƙawali da su na aure a asirce lokacin da suke cikin wannan idda ta mutuwa, illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku ambaci magana wadda take mai kyawo ce. Wala ta'zimu uqdatan nikahi, dakku tafi akan yin aure da mata, akan a dawa muku aure da mata, hatta ya bulugal kitabu ajala, har lokacin da ta kare iddata ta mutuwa. Wa alamu, ku sani, annallaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah ya san abun da kuka ɓoye a cikin zuciyoyinku, fahazaru, dan haka ku je tsoron Allah, ku kiyaye dokokinsa. Wa alamu, ku sani, annallaha gafurun halim, Allah madaukakin sarki mai gafarta zunubai na akan bayansa, sannan kuma mai yafuwa ne akan bayu abunda suke aikatawa. Imam Sidi yake cewa bayan wannan aya da ta gabata, Allah madaukakin sarki ya ambata muna shari'a wadda aka sanya ma mace wadda ta mijinta ya rasu, kwanakin da za ta yi da halin da ake son ta kasance a ciki, hali na mutunci, hali na karamci, hali na daraja, hali mai kyawu. Daga nan kuma sai Allah madaukakin sarki yake cewa wala junaha alaikum, babu laihi akan ku ku maza, maza na waje kenan, babu laihi akan ku fima arrattum bihi min khitbatin nisa, cikin abun da kuka dan bijiro ma waɗannan matan da shi na tambayar su aure, na irin hali wanda za ku dan bijiro musu akan na soyayya da kuke nuna ma waɗannan mata. Ibn Atiyya a cikin littafinsa na tafsiri Al-Muharrir Al-Wajiz fi tafsir Qur'an Al-Aziz yake cewa malamai sun yi ijma'i gabaki ɗaya akan cewa mace wadda take cikin idda, idda ta mutuwa ko kuma idda ta sakinta wanda aka mata kuma wannan saki na guda uku, ya ce malamai sun yi ittifaqi, sun yi ijma'i akan cewa yi mata magana, duk wata magana wadda zaka mata ta nuna kana son ka aure ta a ƙarara, to haramun na. Duk wata magana da zaka yi mata ta batsa, wata magana da take da alaka da alfasha, to haramun na. Wannan shine abun da Ibn Atiya ya ce malamai gaba ɗaya sun yi ijma'i akan sa. Duk mace da take cikin idda ta mutuwan mijinta, duk mace da take cikin idda ta an sake ta saki uku, ka bijiro mata da magana ta aure ƙarara, to wannan haramun na. To ina da mace da saki ɗaya na aka mata ko saki biyu kuma bata ma ƙara idda ba, to ita kaga haramci yayin nisa saboda matar wani ta. Yanzu kuma sai a ci abinci ka abin da mutane suke yi. Allah yake cewa babu dai laihi akan ku fima arrattum bihi, cikin abun da kuka dan bijiro ma matan, min khitbatin nisa, na neman san ku aure su. Neman san a aure su daban da kuma a gaya musu ana son su daban. Wannan shine Qur'ani ya halitta al-irad. Malamai da yawa sun tafi neman fassara menene ya kamata a ɗauka wanda yake nuna at-ta'rid. Ibrahim an-Nakhai, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fikaito a cikin Al-Jami' li-Ahkam al-Qur'an, yake cewa at-ta'rid kin da ake ma mace to ya kasu kashi biyu. Akwai at-ta'rid na farko da zaka yi da waliyu wannan macen. Mace ta mijinta ya rasu tana cikin idda, to kaga babanta ka ce wannan yariya fa taku idan ta kare idda to muna na a gaya muna. Aka ce babu laihi saboda babanta na ka gaya ma shi kuma, amma gayya gaya mata ya ce ai na ga malam baba ya ce in ki kare in gaya miki. Wannan kaga an zamanto ayi nisa. Sannan kuma a ta'arid na biyu, kamar yadda An-Nakhai yake cewa a ta'arid na biyu da mutum zashi shine ya ce an ya kula inni uridu tazwij. Wannan matan ka dan nuna mata cewa kin ga ko ina cikin hali na neman mace wanda ya kamata in aura. Ko kuma ka ce mata, ya ce innaki la jamila, kai lalle masha Allah kina da kyau, ai duk wanda ya same ki shikenan, haka ake cewa ko? Ko kuma ya ce innaki la saliha, kai gaskiya ke mace ce ta gari. Yace irin waɗannan abubuwa da zaka gaya mata to babu laihi a kanka dan ka gaya mata irin waɗannan maganganun wanda a hili ba su nuna kana son ka aure ta, amma kuma a fakaice ana nuna cewa fa ga a manta da ku. An gane ko? Abdullah bin Mas'ud, Abdullah bin Abbas, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya fikaito yake cewa at-ta'rid babu laihi mutun ya ce ma mace wadda take cikin idda ta mutuwar mijinta cewa lalle muna nan muna cikin 'yan takara idan Allah ya sa kin kare idda. An gane ko? Amma ya ce muna nan mu za mu zo mu aure ki idan kin kare idda, to wannan haramun na. Amma ya ce yana cikin 'yan takara, ta yi ayi da shi, ta yi kuma ba ayi da shi ba. Sannan ya ce wala ba'as ayyuhudi ilaiha. Ibn Abbas yake cewa babu laihi ka riƙe mata kyauta, kana kai mata ko kana sa ana kai mata lokacin da take cikin hali na idda, ka sai wasu 'yan kaji ka ce a kai ma waccan wadda mijinta ya rasu, ka ce daga wajen wane na shi ya ce a ka mata. To wannan aka ce babu laihi. Yace wa ayyaquma bi shughliha, ko kuma kai duk wani abun da take da buƙata, ka ce to kin ga yanzu hali ya zo na mutuwa, Allah ya gafarta ma margaya, to ai baki rasa ƴan uwa ba tunda mu muna raye, duk wani abu da kika san kina da buƙata to babu laihi kina iya ki tura wajen mu a amso miki, ko kuma mu mu miki da kanmu. To wannan aka ce babu laihi. Wannan kaga yana dan nuna cewa dai kana nan kana ta dan kirdado, aka ce babu laihi. Sannan kuma yake cewa wala ba'asa ayyamda nafsahu wa yadhkuru ma yu'thiruhu ala wajhi at-ta'rid bizwaj. Imam Zamakhshari a cikin tafsirinsa Al-Kashshaf ƙarƙashin wannan aya yake cewa mas'ala ta ta'rid bayan ya yake to waɗannan maganganun na malamai, ya ce babu laihi kana iya ɗan wasa kanka wajenta, ka ce to kin san mu ne ke jan baki a masallacin Al-Furqan yana tafsiri. To kaga wannan dan wasa kanka na kai, to duk babu laihi irin wannan. Suka ce Ɗan wasa kanka da abun da zai iya jan hankalin wannan macen, saboda an san lamarin mata dole sai dai ana jan hankalinsu. Ga a ce wane ga ɗiyanmu ka zo ka ganta ka tai da makarkari wani metir guda haka da baki kai ustazu, ko wata amza haka kilometer 2, kaga ba ta kallanta, ka yi shiri na ƙwarai ka tai wajenta. Wannan dan ka tasirantu a cikin rayuwa. Kuma musamman ku riƙa lura da tafiya ta farko da hali na farko da za a fara ganinka. Hali na farko da za a fara ganinka, to nan za a determinan ko nan za a gane ta kai wane ne. Hali na farko in ka tai wargaje, kaga shikenan ka an samu matsala. Amma in ka tai da masha Allahu, to babu matsala kuma. Amma da kai ƙarya ka tai da abun da baka da shi. Mun karanta a satin da ya gabata, gan mutum shi shiga da abun da bai da, ka aro kayan mutane, ga Malam Abdullahi na da katon moto ka ara ka tai, to wannan kaga za a samu matsala in ta gane ba naka na ba. A kenan babu laihi mutum yayi ta'arid da neman kamar a ɗan baka hayya, kana lura da halinta, kana ɗai mata kyauta, a gaida wance ga wani abu a sai ma yara, wannan duk babu laihi akan haka, wanda yana nuna shauki da ke gare ka na cewa kana iya ka aure ta bayan ta ƙara iddata. Allah yake cewa wala junaha alaikum, babu laihi akan ku fi ma aradtum bihi, cikin abun da kuka ɗan bijiro ma matan, min khitbatin nisa, irin na khitba wanda za a yi akan kana son ka aure ta, amma wanda za a yi a sakaye, au akanantum fi anfusikum, Allah yake cewa ko kuma kuka yi haƙuri kuka ɓoye a cikin zuciyoyinku. Kai dai kana ganin mijinta ya rasu, gashi nan tana ta idda, amma kana da wani abu a ranka, amma ka ɓoye. Ka san ba duk mutum na bai iya haka. Allah zai gaya mana, alimallahu annakum satazkurunahunna. Allah ya ce ya san fa ku maza tabi'a ku idan kun ga mace kuna so, to ba ku yi hankuri sai kun gaya mata. Sabanin mata, su ko suna son kamala Abdulaziz sai su yi haƙuri ba su gai. Ana shekara ɗaya shekara ba ta gai, amma tana so. Sai da ce kaga ustazun ce ne, wallahi yana birge ni. Haka dai za ta yi ta ce, amma in namiji na, to ina ganin sai dai a hankali. To Allah yake cewa ya san da cewa ku maza to za ku gaya ma waɗannan matan da kuna son su. To sai malamai suka ce, menene yafi game da ka ɓoye abun da ke cikin zuciyarka ko kuma ka yi at-ta'arib? Saboda an baka abubuwa guda biyu, in baka iya ɓoyewa a ranka har ta ƙara idda, ta ƙare ta kaba, to kana iya kai at-ta'arib. Wanda yake da juriya ta ya ɓoye, to aka ce ya ɓoye ya yi masa alheri. Amma kuma Hausa suka ce ka bari ya huce. To wasu kuma suka ce a ka dai at-ta'arid tunda an baka dama, saboda baka namiji bai cika ɓoye irin wannan abun ba da yake cikin zuciyarsa yadda ɗa namiji yake. In ya ga abu yana birge shi, musamman halakan mata, to sai a hankali in ba zai iya gai ba. To sai aka baka dama guda biyu, in kana da haƙuri na ka ɓoye, to sai ka ɓoye ka ci gaba da addu'a. In kuma kana iya ɗan ta'aridi kuma sai ka yi. Allah yake cewa walakin la tuwa'iduhunna sirran, sai dai fa gar ku yi alƙawali da su a asirce na cewa in kin ƙare to ni za aurenki, ko ka tura a ce in ta ƙare kai za ka aurenta. Wannan alƙawali haramun ne ga musulunci, amma bai iya hana kuma ka aure ta in ta ƙare, sai dai an hana wannan abun, an gane ko? Saboda abun da yasa aka hana, kamar yadda Ibn Ashur yake ƙoƙarin kawowa, wannan abun zai iya haifar da tabi'u wanda suke ba na gari ba, yana iya haifar da ta riƙa saba ma shari'a a cikin wannan idda tata. Mace wadda take idda ake son ta natsu, ta riƙa tuna mutuwa da abun da ya faru. To in ka bijiro mata da magana ta aure, kaga hankalinta zai yi can. Sannan kuma in an ce mata ga malam baba ya nan tahe, sai ta tai ta yi wanka, ta sanya kaza, ta sai kaza, ta saka ta zamna, kuma duk da tana cikin idda. To lura da a kauce ma wannan abubuwa na saba ma shari'a, to sai aka ce an hana ga baki ɗaya, haramun ka ce mata kana son ka aure ta lokacin da take cikin idda. Amma aka ce at-ta'rid da kalmomi, wannan kuma ba a hana ba. Allah yake cewa illa an taqulu qawlan ma'rufa, sai dai ku ga magana wadda take magana mai kyau, Magana wadda take ta nuna kuna ra'ayinsu, amma ba magana wadda take nuna za ku aure su ba bayan sun ƙare iddarsu. Allah ce wala ta'zimu uqdatan nikahi, dakku raya, dakku yi sauri wajen ƙulla ma mata aure, hatta ya bulugal kitabu ajala, har in sai wannan kwanakin na idda sun ƙare. Mace da take cikin idda ba za a yi alƙawalin aure da ita ba, musamman kuma ba za a ce a ɗaura mata aure tana cikin wannan idda ba. Idan mutum ya auri mace, an ɗaura mishi aure da ita tana cikin idda ta mutuwa ko idda ta saki uku da mijinta ya mata, to wannan mutumin za a buɗe wannan aure. Idan ta ƙare wannan idda, sai ka dawo cikin 'yan takara. In ta yarda ku auri juna, in bata yarda kuma ta auri wani. Amma kuma idan tana cikin idda ta mutuwa ko idda ta saki uku, aka ɗama maka aure da ita, kuka yi kwana aure da ita, to malaman mazhaban Malikiya suka ce taharimu ya shiga na abada, ba za ka aure ta ba, ko da ko ita kaɗai ce ta yi saura a duniya, ko da kai kaɗai kai saura a duniya, ba za ku aure juna ba. Idan mutum ya taki mace wadda aka ɗama musu aure kuma bata ƙara idda ba, wannan suka ce haramci ya shiga na har abada. Wannan kuma shine abin da ake hukunci a kansa. Amma kuma kan ɗau wani abu ya shiga tsakaninka da ita, aka gano bata ƙare idda ba, to wannan aka ce babu laihi a raba wannan auren. In ta cika lokacin iddarta, in kana son ta, ita ma tana son ka, sai a ɗawa muku sabon aure, sai ku tai ku yi aure ingantacce. Wannan shari'a bata hana ba. Sannan waɗannan kwanakin guda, watanni guda 4 da kwana 10, ana fara lisayin su ne tun radda mai gida ya rasu. Sannan kuma ana ƙilga su ne da watanni na addinin Musulunci. Wannan shine yake ake samun iskali tsakanin wanda ba su iya lissafa watanni na addinin Musulunci ba. Wata yana kwana 30, wata yana kwana 29. Daga lokacin da aka ce mata mijinta ya rasu, to wannan ini shine ini na ɗaya na fara iddata. Sai dai malamai suka ce, ina hukuncin wanda mijinta zai rasuwa, babu wanda yake da labari, sai bayan watanni guda 2 ko 3 ko watanni guda sannan labari ya zo mata? Shin lokacin da ya mutu ne dama tana cikin idda, ko kuma radda labari ya zo mata ran nan ne za ta shiga cikin idda ta mutuwa? Malamai suna da maganganu guda biyu akan wannan mas'ala. Suka ce ita ma mas'ala a yi mata rassa, a ce labari ya zo mata kandan labari ya zo mata wannan lokacin na idda bai wuce ba, ko kuma bayan lokacin idda ya wuce. Waɗansu suka tafi akan cewa idan labari ya zo mata, a ce bayan mutuwan mijinta da wata 5 labari ya zo mata cewa ai mijinta ya rasu da wata 5 da suka rufe, da suka wuce, to ina hukuncin idda wannan macen? Za ta yi idda sabuwa, ko kuma a'a, har ma ta ƙare idda, za ta iya aurenta ma a yau yau kinga? A cikin As-Sunan Darimi, Imamu Darimi ya yi takaito asar daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ga waɗannan mas'aloli. Suka ce idan labari ya zo mata a lokacin da kwanakin su wuce na idda, to aka ce shi kenan ta ƙare idda daga wannan lokacin. Idan labari ya zo mata ga misali wata 5 bayan mutuwan mijinta, a baya ba ta sani ba, to aka ce ta ƙare idda tarar da labari ya zo mata. Wannan shine magana ingantatta a cikin maganganun malamai. Sannan kuma wadda labari zai zo mata lokacin iddata bai ƙare ba kenan, a ce wata 2 ne da mutuwarsa, labari ya zo mata cewa ai mijinta ya rasu wata 2 da suka wuce, to aka ce za ta ɗora na akan wannan wata bin, tunda an ce mata wata 2 da suka wuce, an gane ko? To za ta ɗora, sai ta ce wata 2, yanzu kuma za ta yi watanni guda nawa? Guda 2 da kwana 10. To suka ce sai labari ya zo mata cewa mijinta ya rasu, amma ba a san kwana nawa na da rasuwarsa ba, ba a sani ba.
Ba a san lokacin da ya rasu ba. Matsaloli guda biyu muka ce, waccan ta san da cewa ya rasu watanni 5 da suka wuce, kenan ita ta ƙare idda a magana mai inganci ta malamai. Wadda kuma ta san da cewa watanni guda 2 ne, to za ta ɗauki watanni guda 2, daga nan ta wata 2 da kwana 10. To wadda ita za a ce mata ai mijinta an iske gawarsa gata, to yaushe ya rasu? Aka ce ba sani ba. To wannan suka ce sai ta yi, me za ta yi? A suka ce sai ta yi abin da ake ce ma al-ihtiyat, ga a ɗoka can, ga a ɗoka nan. In za a iya kan wannan gawan wajen likitoci wanda za su iya ƙididdige cewa wannan gawan muna ganin za ta iya kwana nawa, to suka ce shi kenan za a ƙilga daga wannan kwanakin. Suka ce kuma in ba a sani ba, to kaga kuma za ta sake sabuwar idda, sabuwar takaba. Kun gane bambancin su ko? To wannan su ne abubuwa guda uku, Allah ya sa a riƙe. To Allah yake cewa wala ta'zimu uqdatan nikahi hatta yabluga alkitabu ajala, gar a kulla ma mata aure sai in wannan lokacin na kare idda su ya zo ƙarshe. Duk macen da aka kulla maka aure da ita bata kare iddar ta ba ta takaba, to wannan auren aure rusasshe na, za a lalata shi. Sannan kuma bayan ta kare za a sake dawa muku aure idan kuna da shauƙin ku aure juna, ko kuma idan kun sadu da juna a wannan lokacin da aka dawo muku aure, to aka ce babu aure tsakaninka da ita na har abada. Wa alamu, Allah yake cewa wa alamu, ku sani, annallaha ya'lamu ma fi anfusikum, Allah ya san abun da kuke ɓoyewa a cikin zuciyoyinku, ya san duk abun da yake cikin zuciyoyin kowa daga cikinmu. Fahazaru, da haka mu saunaci Allah, mu ji tsoron tafarkin Allah, mu ji tsoron fito ma mata akan cewa kuna son ku aure su lokacin da suke cikin halin idda su, musamman ma a ce wai zaka fito mata ka ce kana son ta ko kana son ka aure ta lokacin da take cikin hali na saki ɗaya ko saki biyu. Aka ce wasu ma wata na iya zauwa a ce kaka na ganki a gida kwana ɗaya ko kwana biyu, hin wannan mutumin banzan na ya sake ni, wai shi na mutumin banza. Sai ce kai, irin ki ake saki, amma yayin saki, kai ni inda banta inda ni na, sai ce inda shi na ai da ke ya za a yi a saki irin ki. To kaga yana ta zaburar da abu. Ita kuma mace idan ta ga ana kamba mata sai ta ce ga gidan zama ma, ba san mazan kuma wata ta ce duka duka ɗaya ne ba. To wannan abubuwan ba za ka yi ba. A haka aka yi kun ya sake ki, to Allah dai ya sa ya maida ki. Idan saki raja'i ne, Allah ya sa ya maida ki. Haka ake yi. Amma ka nuna mata kai irin ki za, to wannan kuma haramun na, musamman ma wanda kaga saki ɗaya na ko saki biyu. Allah ya sauwaƙe. Allah yake cewa Allah ya san abun da yake cikin zuciyoyinmu duk gabaki ɗaya, da haka mu saunaci Allah, mu ji tsoronsa. Walamu, Allah ya ce ku sani, annallaha gafurun halim, Allah maɗaukakin sarki mai gafara ne ga zunuban da bayu suke aikatawa, Allah ya gafarta muna. Halim, Allah maɗaukakin sarki mai kauda kaina akan abun da bayu suke aikatawa, bai kama su lokacin da suka aikata wannan abun, zai dakata akan za su tuba ko ba za su tuba ba. Allah ya gafarta mana zunubanmu. Sai Allah ya ce
لا جناح عليكم إن طلقتم النساء ما لم تمسوهن أو تفرضوا لهن فريضة ومتعوهن على الموسع قدره وعلى المقتر قدره متاعا بالمعروف حقا على المحسنين. وإن طلقتموهن من قبل أن تمسوهن وقد فرضتم لهن فريضة فنصف ما فرضتم إلا أن يعفون أو يعفو إلا أن يعفون أو يعفو الذي بيده عقدة النكاح وأن تعفوا أقرب للتقوى ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير.
Na'am, Allah yake cewa la junaha alaikum, babu laihi akan ku, in tallaqtumun nisaa, yayin da kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar ba ku yi a kwanan aure ba da waɗannan mata, aw tafridu lahunna farida, ko kuma ba ku nassanta abun da za ku ba su ba na sadaki. Wa matti'uhunna, Allah ya ce za ku jiyar da su daɗi, alal musi qadaruhu, akan wanda yake da yalwa, wanda yake da dukiya, daidai da kwankwatankwacin abun da yake da ita na dukiya. Wa alal muqti qadaruhu, da kuma wanda baya da dukiya, shi ma daidai gwargwada abun da yake da shi. Mata'an bil ma'ruf, wannan jiyar da su daɗi ne kuka yi akan kyautatawa. Haqqan alal muhsinin, wannan kuma haƙƙi na akan masu kyautatawa. A mas'alar da muka karanta a baya ta iddan mace da labarin mutuwa ta mijinta zai zo mata, wanda yake son ya faɗaɗa akan wannan mas'ala sai ya koma Sunan Darumi ko kuma Musnad na Imamu Darumi ya ga abunda malamai suka ce ga game da waccan mas'ala. Allah ya ce la junaha alaikum, babu laihi akan ku ku maza, in tallaqtumun nisaa, yayin da kuka saki mata, ma lam tamassuhunna, matuƙar baku shiga aure da su ba, aw tafridu lahunna farida, ko kuma baku nassanta abun da za ku ba su ba na sadaki. Wannan shine sakin da yake zuwa lokacin da mutum bai yi shigar aure da matarsa ba. Wannan mas'aloli guda biyu a cikin wannan gaba. Mas'ala ta farko shine mutum ya saki mace kandan ya yi kwanan aure da ita, sannan kuma wannan sakin da zai mata ya gaya mata abun da take da shi na sadaki, an ga sadaki ko nawa ne. Saboda kamar yadda muka sani, abun da ake ce ma aure wanda ake yi shine wanda mutum zai kai kuɗin aure kuma a ɗaura mishi aure da mace. Amma idan ka kai kuɗi kaɗai ne ka kai, to aure da kai da ita fa har yanzu da saura. In wani ya kai miliyan 1, kai ka kai 500, kaga in ba kai anniya ba sai a maida maka a ce malam ya haƙuri. To abin da yake daidai, da ka kai kuɗi to a mu aure, ta zan matar ka har wurin Allah, in dai ba kai kace ka sake ta ba kenan. Sai mu kula, ba mu kai kuɗi ba mu yi shiru. Allah yake cewa la junaha alaikum in tallaqtumun nisa amma lam tamassuhunna. Nan wurin yana da bambanci akan al'adu namu da kuma al'adu na wasu yankuna na duniya. A wani yanki na duniya kamar ƙasashen Larabawa, ba su san raba kan kuɗi daban ba da ɗama aure daban. Radda aka kai kuɗi kuma ran nan ake ɗama aure. Ba a taɓa karantawa ba ko a hadisi da ibi inda aka ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ko wani sahabi an ba da sadaki amma ɗaura aure sai banda gobe. Ba a taɓa ba. Wanda wannan macen ta zo a cikin Sahih Bukhari ta ce ga ta aure ta, aka ce babu komi, ba a aurenta. Wani ya ce yana son ya aure ta, aka ce tai ka nemo sadaki ko bakin ƙarya ka kawo, ya ce bai da. Ni ka sani na Qur'ani? Ya ce na san sura kaza kaza. Ni aka ce an aura maka ita a abunda kake da shi na Alƙur'ani. Ina ka ɗaura wannan auren? A wurin na aka ɗama shi. Wannan yake nuna cewa wannan al'ada tasu daban ta a ɗama aure lokacin da aka ce ga sadaki, to auren ya ƙullu. Amma mu a namu al'ada, kan kuɗi daban, ɗama aure daban. Kan kuɗi bai halitta maka yarinya ba. Idan ka kai kuɗinta, to da kai da ita, mala yake ta ajnabai ne, ana iya cewa ma ba za ka zo ka ganta ba, saboda har yanzu ba matarka ta ba. Dan mu in ƙaunar mutane ka zo koro ka samu. To abin da yake daidai a al'ada muke nan menene? Sai waɗanga abubuwa guda biyu sun haɗu, ga sadaki kuma ga ɗama aure. Amma ya ka ce kuɗi kaɗai aka kai, to aure har yanzu da kai da ita da saura. Wannan abun da za a ce na al'ada, to ga kuɗin sadakin wane da muka kawo har da balis da komi, wannan ba ɗama aure na ba. Wannan kamar badawa ne, amma ba ɗama aure na ba. Ɗama aure shine wanda za a tara mutane ko kuma su da kansu a wurin suka ce mun ɗaura auren, to shikenan aure ya ɗan.
Amma a al'ada kun ga ko a ɗama a masallaci ko kuma a taro a gidansu waliyan yarinya a ɗama aure. Kenan mu namu al'ada, sai ku lura ƙwarai, abubuwa guda biyu suke nuna ɗaurin aure, kan sadaki da kuma taruwan nan da ake yi a ɗama. Su kuma wasu al'adu lokaci guda ake kai kuma lokaci guda ake ɗama. Kenan wannan zai samu ita daga cikin ruɗani na cewa kan kuɗi yana wajabta a cewa matarka ta. In dai nan ne namu al'adun, in dai nan ne namu al'adun, to wannan bai halitta cewa wannan matarka ce ba. Akwai abubuwa da yawa game da wannan aya, sai mu jinkirta ta har sati mai zawa mu haɗa ta da ‘'yar uwarta. Allah ya gafarta muna, Allah ya ba mu kwanciya hankali a garinmu, Allah ya ba mu kwanciya hankali a gidajenmu, Allah ya ba mu kwanciya hankali a cikin ƙasanmu. Sojojinmu wanda suke neman kare wannan ƙasa tamu, Allah ya kare mu su, Allah ya tsare mu na gabaki ɗaya. Waɗanda kuma suka rasa rayukansu a kwanaki da suka gabata, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya tsare mu na sojojinmu, Allah ya tsare mu na 'yan sandanmu, Allah ya tsare mu na jami'an tsaronmu gabaki ɗaya, Allah ya ƙara ba ƙasarmu kwanciyar hankali, Allah ya ƙara ba ƙasarmu kwanciyar hankali, Allah ya ba ƙasarmu kwanciyar hankali. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.